الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'rif huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama na Alqadi Iyad. Yau za mu tashi a darasi na, ko in ce a halka ta 20, kuma muna cikin fasali na biyu a cikin kismi na farko a cikin Alkitabul Awwal. Za mu tashi inda Alqadi Iyad rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa: wa fi hadithin akhara أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صفته في التوراة: عبدي أحمد المختار، مولده بمكة ومهاجره بالمدينة، أو قال طيبة، أمته الحمادون لله على كل حال. Yace ya zo a cikin wani hadisi daban kuma cewa akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari an sifatihi fi Taura, daga siffar shi da ta zo a cikin Attaura. Kun sani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ba ma, sahabban shi ma an sifanta su a cikin Attaura da Injila ko? Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana: Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawra. Kaga dhalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Da haka ba Annabi alaihi salatu wasalam ba, sahabban shi ma da suke tare da shi ababen sufantawa ne a cikin Attaura, kamar yadda wannan ayan Alqur'ani shi tabbatar mana. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake ba da labari daga sifar shi dake cikin Attaura. Yace a cikin Attaura ga abin da Allah ya faɗa na sifata. Yace: abdi Ahmadul Muhtar, bawan nan nawa da nake baka labari ya kai Musa, nake ce ka isar da labarin shi zuwa ga mutanenka, sunan shi Ahmadu. Wannan suna, sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Ahmadu, wasu malamai suna cewa shine sunan da ake kiran shi a cikin sammai. Kamar yadda a ƙasa ake kiran shi da Muhammadu, to a cikin sammai ana kiran shi da Ahmadu. Dan haka duka sunayen manzon Allah ne, kuma Alqur'ani ya kira shi da duka sunayen guda biyu. Ya kira shi da Muhammadu a wurare huɗu, Muhammadur Rasulullah walladina ma huwa shidda'u zuwa ƙarshe. Ya kira shi da Muhammadu, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ya kira shi da Muhammadu, wa amanu bima nuzila ala Muhammadu wa huwal haqu. Ya kira shi da Muhammadu a inda yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, a wurare guda huɗu. Ya kuma kira shi da Ahmadu a inda yake cewa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Haka da Ahmadu da Muhammadu duka sunayen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Da aka ya ce abdi Ahmadu al-Mukhtar, bawana sunan shi Ahmadu, kuma shine zababbe na a cikin bayi gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi yana cewa da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta a cikin mutane, ya halice a cikin halittu, ya halice bani, ya zabi bani Adam, a bani Adam ya zabi walid Ibrahim, a walid Ibrahim ya zabi walid Isma'il, a walid Isma'il ya zabi Adnan, a Adnan ya zabi bani Hashim, a Quraishu, a bani Quraish ya zabi Banu Hashim. Yace ni kuma sun yi zaɓe ni a Banu Hashim. Yace dan haka ni ne zababbe a cikin zababbu a cikin zababbu, fa ana Khiyarun min khiyarin min khiyarin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan yayi daidai da sufar shi da Allah ya faɗa a cikin Attaura cewa shine Ahmadu al-Mukhtar, shine Ahmadu wanda yake abin zaɓe, abin raurayewa a cikin zaɓaɓɓu, sallallahu alaihi wasallam. Yace mauliduhu bi Makkata, wurin da za a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine Makka. Wannan dalilin yasa tunda Allah ya halicci garin Makka, mun san dai daman nan ne gari na farko a doron duniya duka, domin ba daji ake cewa gari ba, gari shine dajin da aka yanka aka yi gini don a zauna. To sai Allah ya ce mana inda aka fara yin gini a duniya shine Makka. Kenan yana nuna mana gari na farko a duniya shine Makka, na aka fara yin gini. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Haka ashe Makka shine farkon gari, saboda nan ne mahaifar farkon halittar Allah. Da Allah ya halicci Makka, ya sanya ɗakin shi shine ginin farko a Makka, sai ya sa dukkan annabawa ga baki ɗaya ba wanda bai tako kafar shi ya zo Makka ba. Amma abin da zai baka mamaki kuma, duk annaba ba haifafan Makka. Annabawa 124,000 nan, ko in ce maka mursalai 313, ba haifaffen garin Makka. Duk wanda ka gani a Makka to zuwa yayi. Wani zai ce ma Annabi Isma'il fa, sai mu ce maka Annabi Isma'il ruwayoyi guda biyu suke magana akan shi. Riwaya ta farko ta ce eh, haifar shi aka yi dan an kawo mahaifiyar shi da cikin shi, amma waɗanda suka fi shahara a riwayoyin su ne an zo da shi a goye. Annabi Ibrahim ya kawo mahaifiyar Annabi Ismail tare da ɗanta Annabi Ismail yana jariri. Da haka Annabi Ismail an zo da shi ne, ba a Maka aka haife shi ba. To in ka cire Annabi Ismail, ba wani annabi wanda ma yake da wata alaka da Maka mubasharatan ta zama, sai dai ta an zo an yi ziyara an tafi. Ma'anan shi Allah ya killace Makka, tunda an ce wannan annabin mauliduhu bi Makkata, to kar ma wani annabi a haife shi a Makka wani ma yi wahabi ko shi ne, ba shi ba ne. Wanda aka haifa a Makka a annabawa ijma'an shine Annabi Muhammad shi kadai. Amma abin da zai baka mamaki tare da haka, kowane annabi sai da aka sanya shi ya zo Makka. Ma'anan shi kai za mu baka annabta, kamar yadda waccan ayar da kullum muke yawan karantawa, idza kana misaqan nabiyina lamma atatukum min kitabin hikmati thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqarrtum wa akhadtu ala dhalikum isri, zuwa ƙarshe. A kowane annabi daman sai an bashi labarin Annabi Muhammadu a matsayin shine jagoran da idan kana cikin annabta ya zo zaka sauka ka bi shi. To sai idan yana cikin annabtar sai a ce ko da yake ba za ka samu daman haɗuwa da Annabi Muhammadu ba, amma ka zo ka yi ziyara garin da za a haife shi, aƙalla ko ba ku haɗu ba ka ga garin shi, ka zo ka gaida 'yan garin shi. Sai ya zo ya gaida ɗakin Ka'aba, ya ibadan hajji, ya koma. Tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa alaihi salam, ko da yake akwai maganganun malamai da suke cewa akwai annabawa kaman guda huɗu wanda su ne Allah bai rubuta ma aikin hajji ba, ba su yi ba. Amma in ka cire wannan, dukkan annabawa mursalai ga baki ɗayansu. Kuma baya ga haka, ai sai da aka tara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su, suka same shi a Kudus, ya jagorance su sallah, suka jaddada mubaya'ar su a wurin manzon Allah. Hadisai ingatattu suna nan, dukkan malaman tafsiri da suke sharhi dogo, ba irin kaman Jalalaini ba, malaman tafsiri da suke sharhi dogo irin su Ibn Kathir, irin su Al-Qurtubi, irin su Ibn Jarir al-Tabari da sauran wannan ire-iren tafsiran, dukkan su idan suka zo fasara ayar subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu zuwa ƙarshen aya, sukan kawo labarin haduwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabawa, wanda kuma hadisai ne ingantattu a Bukhari da Muslim da Musnad da Imam Ahmad da sauran littattafai duk sun kawo wannan. Daka alaihi salatu wassalam shine wanda annabawa duk sai da suka zo suka ga garin shi, amma garin Allah ya ki bari a haifi kowane annabi a garin, dan an riga an faɗa a Taura mauliduhu bi Makkata, to shi kadai ne annabin da aka haifa a wannan gari mai albarka na Makka. Wa muhajaruhu bil Madinati wa qila aw qala Taiba. Yace muhajar wurin yin hijirar shi, idan ya bar Makka ina zai nufa? Zai tafi garin da ake cewa Madina. Aw qala, wannan shakkun minar rawi ne, mai riwayan ne yayi shakka shin annabi ya ce Madina ne ko ya ce Taiba. Amma ala ayyi hal, ai an san da Madina dai da Taiba duk gari ɗaya ne. Da haka ko da kuma wannan yana nuna maka dukka da taka tsantsan da sahabbai suke yi da tabi'ai almajiransu da atba'u tabi'in almajiran almajiran sahabbai wajen nakalto maganar manzon Allah.
Sukan yi ƙoƙari su yi iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa lafazin ma ba su canza ma manzon Allah lafazi ba. Yanzu amma in ba dan da haka ba, menene rawi zai ce muhajaru bil madinati aw qala taiba? Ai da Taiba da Madina duk gari ɗaya ne, ashe ba wani buƙatan wannan. Amma ya samu confused, wanne din annabi ya faɗa cikin sunayen biyu, Madinan ya faɗa ko ɗaya ya faɗa? To bari ya kawo maka duka biyu. Kaga taka tsantsan. Ana ba da, masu ba da tarihi suna ba da tarihi daga manaƙib na Sina Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda. Shi yasa aka ce aka samu hadisai a wurin shi kaɗan sosai, tare da cewa ya musulunta tun farko farkon musulunci, tun farko farkon musulunci, kuma tun da ya musulunta yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har wafatin manzon Allah. Amma su Abu Hurairah da suka yi rayuwar shekara 2 ko 3 da manzon Allah, a'a, uku ne ko nawa, ya yi musulunta yana ga hijira tana da shekara 7, manzon Allah ya wafati shekara ta 11, ya ga shekara 3 da 'yan watanni ko. Amma ya ruwaci hadisai dubbai, amma sai na Abdullahi bin Mas'udin bai ruwaici ko hadisi 600 ba. Malamai suka ce abin da yasa ya takaita ruwayan hadisai saboda tsoron kar ya je ba da labari ya ce annabi ya ce, wajen ba da labarin sai ya canza lafazi. Wannan ce ta sanya da ya ce ƙala rasulullah aka ce sai ga ya kama karkarwa, sai kama karkarwa. Akwai wata ibara da malamai zaka ji suna yawan maimaita ta in sun faɗa hadisi annabi sai ce auka ma qala alaihi salatu wasalam, daga wajen Abdullahi ibn Mas'ud suka rawaita. Idan ya faɗa cikin wannan jin tsoron, an ce bai taɓa cewa ƙala rasulullahi ba sai ya kama karkarwa. An tambaye shi, almajirai su tambaye shi, menene yasa da ka ce ƙala rasulullahi za ka yi ta karkarwa? Ce wallahi ina jin tsoro, tunda na ce muku ƙala rasulullahi ya kamata harafan bi harafin yadda ya faɗa haka na faɗa. To ina jin tsoro wajen ada'in ko da na isar da ma'anar, amma shi ya yi amfani da wani lafazi daban, ni na yi amfani da wani lafazi daban, ina tsoro wannan ya zama ƙarya nawa annabi. Misali a fahimtar Abdullahi ibn Mas'ud, wa muhajaruhu bil madinati, sai aka yi arishi annabi bi tsaye bace ya ce, to kaga ya canza wa manzon Allah lafazi, ko da yake ma'anan ɗaya ce, to shi a wurin shi wannan ma laifi ne a wurin shi. Shi ya sanya aka samu hadisi kaɗan daga wurin Abdullahi ibn Mas'ud. Kaji yadda sahabbai suke da ladabi wajen abin da ya shafi janabin sayyidina Rasulullahi. To ya zamanin mun nan yanzu ba gaira ba dalili, mutum in yana so ya taimaki ƙungiyar shi ko ya faɗi wata falala mara tushe, kawai sai ya ce wannan ai annabi ya ce kaza, dan yana so ya tallata wani lakanin shi ko ya tallata wani fahimtar shi ko wani makamancin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai sassauta ba ko kaɗan a cikin yi masa ƙarya, bai sassauta ba alaihi salatu wasallam. Yana cewa man iftara alayya al-kadhiba muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar. Malaman hadisi suna cewa in kana neman hadisi mutawatir, ba khabarul ahadi ba, ba hadisul ahad ba, al ahadisul mutawatira, a cikin mutawatiran hadisai wannan hadisin shi ake kawa a na farko ko a na biyu. Ma'ana hadisin da wane ya ruwaita, wane ya ruwaita, a cikin sahabbai ana ce sama da sahabi 70 ya ruwaita wannan hadisin. So da yadda manzon Allah bai ba da ƙofa ko kaɗan ba, amma yanzu mu mun buɗe wa kanmu wannan kofofin. Da Allah al'umma a kula, lamarin manzon Allah ya wuce a yi masa ƙarya. Annabi ce duk wanda ya faɗi zance ya san kuma ƙarya ya ƙirƙira muni, ya ce to wannan kar ya jira sai an kai shi wuta, tun nan duniya ya yi maza maza ya kama wuri ya ce to nan dai dan gudun karta cika, saboda ma'ana shi garanti dan wuta ne kawai. Da ka yayi iya ƙoƙarin shi kar wani ya zamne masa wuri, ya zaba wa kanshi fal ya tabawa maqadahu minan nar. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk mutumin da ya ba da labari daga ni amma yana ji a ran shi na faɗa ko ban faɗa ba, shi kanshi yana kokonto, ya ce to shi ma na ɗaya daga cikin makaryata. Da haka wallahi ba abu ne mai sauƙi ba kirkirar abin da bai inganta ba dangantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani addini da zaka gina da hadisin ƙarya. Duk wani addini da zaka gina shi to ana gina shi da gaskiya ne, amma duk abin da zaka gina shi da hadisin ƙarya to wannan kayan wutan jahannama ne. Allah ya mana lutufi, Allah ya mana gafara. Da haka ya ce wa muhajaruhu bil madinati aw qala taibata ummatuhu alhammaduna lillahi ala kulli hal. Yace al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne al'umma masu godewa Allah a dukkan hali. A ɗabi'a kakan godewa abin da ya maka daɗi ne.
To sai manzo Allah ya ce, sai Allah ya ce al'ummar Annabi Muhammadu su suna godewa Allah a duk yadda suka samu kai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda ake godiya nau'i biyu. Daman dai tsakaninka da Allah, ko ka samu wani abu wanda zai maka daɗi ka ji daɗin shi kai farin ciki, ko kuma ka samu wani abu daga Allah wanda zai ɗan taɓa maka zuciya. Sai manzo Allah ce to idan ka samu wani abu wanda daman haka kake so, abinda kake so ne ka samu yayi maka daɗi, sai ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kuma Allah ya sanya abinda ka samu ba shi zuciya ke so ba, a wannan yana ɗan taɓa rai, ƙila rashi ne, ƙila rashin lafiya ne, ƙila talauci ne, ƙila wani cuta ne, sai manzo Allah ce to sai ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Wancan ka ce na gode wa Allah wanda cikin ni'imar shine nagartattun abubuwa suke cika lokacin da ka samu abin da kake so kenan. Wannan kuma lokacin da ka samu abin da ba shi kake so ba, sai ka ce na gode wa Allah kan dukkan hali, kowane hali na samu kaina na wa Allah godiya akan wannan. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sufanta al'ummar manzo Allah a Taura, bayan ya sufanta Annabi Muhammadu, sai ce to kuma al'ummar shi sune alhammaduna ala kulli halin, masu yawan godewa Allah akan kowane hali. Wannan kamar alhamdulillah har yanzu zaka iske al'umma haka suke. Allah ya ɗauki ran mahaifinka, in an ce maka ya haƙuri sai ka ce mun gode wa Allah. Ya ɗau ran mahaifiya ka ce ka gode wa Allah. Ya jarabce ka cikin iyali ka ce ka gode wa Allah. A jarabce ka cikin dukiya ka ce ka gode wa Allah. Wannan kan al'ummar manzo Allah har yanzu ba su tashi akan wannan ba. Alhamdulillah, kaga wannan sifar har yanzu tana nan, ba ta daga cikin sifofi da yau da gobe zamani yasa aka yi watsi da su. Har yanzu dai wannan al'umma ban san wata ta'ifa wanda ba sa gode wa Allah akan dukkan halin da ta samu kansu ba. Wa qala ta'ala alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya al-ayatayn. Wa qala ta'ala fa bima rahmatin min Allah linta. Daga ciki Allah tabaraka wa ta'ala ya sufanta Annabi alaihi salatu wassalam da sufan nan da ya zo a cikin surat Ali Imran, wanda a cikin insha Allah tabaraka wa ta'ala ke sufanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shine ar-rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu fil kitabi, ko wanda shine manzo, shine annabi, shine ummi. Mun riga mun yi magana akan ma'anar ummi a ina ga a darasin karatunmu na 18, ma'ana abin da ummi yake nufi. Du'a ya wannan ma shi ma daga cikin sifofin da Allah tabaraka wa ta'ala sifar da manzo Allah. Wa qad qala ta'ala, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa shi fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahama daga Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ka zama kayi sauƙi kayi lafshi gare su, wanda shi ma wannan sifa ce da Allah sifar da manzo Allah, walau kunta fazzan ghalidal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri, zuwa ƙarshen aya. Qala Samarkandi, al-Imam Samarkandi ya ce zakkarahumullahu ta'ala minnatahu annahu ja'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallam rahiman bil mu'minin ra'ufan layyin al-janibi, walau kana fazzan khashinan fil qawli latafarraqu min hawlihi, walakin ja'alahu Allah ta'ala samhan sahalan talqan barran latifan, hakaza qala al-Dhahhak. Al-Imam Abu Lays as-Samarkandi rahmatullahi alaihi yake cewa Allah ya tunatar da al'umma baiwar da ya musu, da ya tashi sai ya sanya annabinsu alaihi salatu wassalam ya zama rahimun bil mu'minin, mai jin kai ga mu'minai sallallahu alaihi wasallama, wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Mazalla da yazo duk wani abu mai wahala da ya iske annabawa sun zo al'ummunsu da shi sai da ya ɗauke. Duk wani abu da ya iske al'umma daure cikin wahalan takura sai da ya kunce musu wannan dauri, ya ɗauke musu nauyi, ya kunce musu ɗauri, ya maida su. Yanzu al'ummatan baya idan ka yi zunubi, ka diba ka ga abin da mutanen Annabi Musa suka yi, amma abin da Allah ya ce sai sun yi ya yafe musu shine sai sun kashe kawunansu. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, ku tuba zuwa ga ubangijinku da ya halicce ku. Hanyar alaman kun tuba, tuban da Allah zai ansa shine ku kashe kawunanku. Haka Allah ya lutufi ɗaya kawai Allah ya musu akan wannan shine kawai sai ya sanya wani gajimare mai duhu, wani baya ganin wani, aka zara ta kuba aka ta kautawa. Wannan shine lutufin kawai, kar a je cikin haske ka gane wannan shine wanan ka, wannan shine wanan ka, ka kasa sare shi. A'a, tunda kowa mai laifi ne kawai ai kan mai uwa da wabi. Lutufi ɗaya musu ya sa musu gajimare. Amma mu wani irin zunubi ne ba ma yi, amma Allah bai dora mana wannan ba. A zamanin annabawa kafin manzon Allah, idan wani yayi laifi, al'umma fa banda kafiran, wai wannan wanda suka bi annabi ake magana ba, Idan wani yayi laifi, Allah zai aiko wa annabi, wane yayi laifi, ka ce masa kafara shi sai ya aikata kaza. Wani a ce sai ya je an tsiyaye idan shi, an huje idan shi, ya daina gani. Wani sai ya cire wata gaba jikin shi yayar. Wani irin haka. Bawali, najasa in ta taba jikin mutum, ba ruwa zai sa ba, zai samu wani dutse mai kaushi ya ta gurzawa ariyar wurin sai jini ya fito. Wai wannan shine tsarkaka daga inda bawali ko najasa ta taba. Duka irin waɗannan su ne al-isr wal aghlal wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iske, amma duk ya cire wa al'ummar shi. Ko mun girman zunubi, idan kai zaka tuba tsakaninka da Ubangiji. Wani zai ce ai akwai zunubai na haddi. Ka lura mana, har zunubin da ake haddi, Allah ya sanya dokoki masu wahala kafin a kama ka da laifin. Da Allah ka diba ka ga laifin zina, kuɓutar da kai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karare ya faɗa, bai koyi bace, idra'ul hudud bi shubuhat. Wane yayi laifi, amma ko yar shubuha aka samu wadda za ta hana tsaida masa haddi, in dai an same ta, to kawai a yi amfani da hali. Da mutane guda huɗu za su zo su kama mutum, la qaddar Allah, yana aikin alfasha. Ɗaya idan yayi magana, alƙali ba su hudun zai kira a tare ba, ya zo ya ce ku zo ku ba da labari. A'a, da ɗaya ɗaya zai riƙa kiransu. In ya kirawo wannan, yaya kai iske su? Sai ya faɗi, ni da iske su hali kaza. Na biyu ma ya faɗi irin abin da na farko ya faɗa. Na uku ya faɗi irin abin da na farko ya faɗa, na farko da na biyu faɗa. Da za a zo da na huɗu, shi kuma sai ya saba daga abin da na ɗaya da na biyu da na uku suka faɗa. To shikenan, wai sai a dawo da su a ce duk kuma mutumin nan kazafi, sai a musu bulala kazafi, shi kuma a wanke shi. Shi kawai. Duk menene wannan dalilin? Dalilin al'ummar manzan Allah al'umma ce da Allah ya sauƙaƙewa saboda annabin su yana tausaya musu. Daka duk abin da ya roƙa sai da Allah ya musu. Irin waɗannan abubuwa su ne zaka iske idan ka ga mutum ya yi laifi, haddoji da yawa sun hau kan shi, haɗi har da haddin kisa. To shari'a ta ce ɗaya kawai za a yi masa na kisa. Misali, an kama shi da sata, za a yanke masa hannu. An kama shi da shan giya, za a yi masa bulala 80. Sannan kuma an kama shi da laifin zina kuma ya taɓa yin aure, za a jefe shi. Saboda tausaya sai aka ce to duka waɗannan an yafe yanke hannun, an yafe bulalan, a yi masa ɗaya. Amma saboda ƙimar mumini sai aka ce idan haddi ya haɗu har da na ƙazafi, to sai an yi na ƙazafin sannan kuma na kisan. Sai ce dalili saboda al'ummar manzo Allah tana da alhurma, kar ka ɓata sunan wani kai masa ƙazafi, ba a warware aka tabbatar cewa an wanke shi daga wannan ƙazafin da kai masa ba, kuma ka tafi lahira. Haka zaka mutu ka bar shi da tabo, mutane suna kallon shi a matsayin mai laifi. Haka dole sai an yi maka bulalan ƙazafi dan duniya ta shaidi cewa wannan wanan da kai maka ƙazafi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ga bulalan ƙazafi, amma sannan kuma an tura ka lahira akan wani haddi daban. Duka wannan yana nuna mana kima da alhurmar wannan al'ummar ta manzan Allah. Waye nema mana wannan kimar? Shine Annabi Muhammadu. Yanzu bai ishe ka ba, ya kai dan uwa musulmi, al'ummar da manzan Allah ya yi tsaye gina mata daraja, ya gina mata matsayi a wurin Allah, ya gina mata matsayi a tsakanin ƴan uwanta musulmi, kai kuma ya zama ba wanda kake son zubda wa mutunci sai wannan al'ummar da manzan Allah ya wa wannan gatan. Ya ishi abin kunya ga musulmin da ya zuba ido ko yaushe so yake sai ya tozarta ƴan uwan shi musulmi, sai ya wulaƙanta su, sai ya aibata su, bayan manzon Allah shekara 23 yayi ba dare ba rana yana gina musu daraja. Kai a dare ɗaya ka zo ka ce zaka rusa. Da haka mu san kimar al'ummar musulmi, mu san darajar musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna Ka'aba, ya ce tana da girma a wurin Allah, amma wallahi da girman ta nan bata kai ran mumini da wurin Allah ba. Ina zato in ban manta ba, akwai abin da aka ce al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya faɗa, ya ce ya rusa Ka'aba da hannun shi, ya ɗauko abin gini ya rusa Ka'aba. Bayan ya rusa ta, ya riƙa ɗaukar tubalinta da ƙasar da aka gina ta da bulan, yana ɗorawa aka, yana kaiwa Bahar Maliya, yana zubawa, yana dawowa, yana ɗauka da haka. Bayan ya rusa ta, sai ya kwashe ƙasar ginin duka ya zuba a ruwa. Ya ce wallahi wannan zunubin ya fi mai sauƙi da ya kafirta musulmi, ya fi mai sauƙi da ya kafirta musulmi, musulmi ɗaya. Da Allah mu kalli mu yanzu ya muke rayuwa. Da haka al'ummar manzo Allah al'umma ce da annabi ya gina mata daraja, sahabbai suka taso akan ganin wannan darajar.
Tabi'ai suka biyo bayan su akan ganin wannan darajar, atba'u tabi'in suka biyo bayan su. Mu yanzu muna ƙoƙarin wai sai mun rusa wannan darajar. Da haka wallahi duk mutumin da baya daraja al'ummar musulmi yan uwan shi, baya ganin kimarsa, darajar su, to shine ya jefa kan cikin halaka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsaye ganin ya samar wa wannan al'umma sauƙi da daraja da rahama da tausayi daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Annahu ja'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam rahiman bil mu'minin ra'ufan, wato ya zama mai tausayi ga mu'mine, mai jin kai, layyinal janibi, mai taushin ɗabi'a. Walau kana fazzan khashinan fil qalbi, da ya kasance mai kaushin ɗabi'a, mai zafin hali, la tafarraqu min hawlihi, duk wannan al'ummar da sun baje sun bar shi. Walakin ja'alahu Allah ta'ala, sai dai kawai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi zama samahan, mai rangwame, mai yalwar tafi, sahalan, mai sauƙin hali, alƙan, mai sakin fuska, wanda kullum in ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ga yana da sakin fuska. Ba yadda za a yi ka zo ka iske fuskar manzon Allah a murtuke. Kuma har yanzu wannan yana daga cikin ɗabi'un da suke burge mutane. Idan mutum ya zama mai yawan murmushi, mai yawan sakin fuska, za ga ya wannan sunnar kawai in ya riƙe ta isa ta sama masa farin jini da kyakkyawar tarba daga al'umma. Wannan shine sufar manzo Allah, falkan, mai sakin fuska ne, ko yaushe yana sakin fuska, yana murmushi, yana haba haba da mutane. Barran, mai kyautatawa, latifan, mai lutufi, mai taushi, mai tausayi. Haka za qala Dhahak, kamar yadda al-Imam Samarkandi ɗin nan ya faɗa, haka ma kuma al-Imam Ad-Dahhak shi ma ya faɗa. Ƙarfe nawa ake sallah? Na sauran minti 8? Na? Ok, 8? Na da sauran lokaci. Wa qala ta'ala: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Qala Abul Hasan al-Qabisi: abana Allah ta'ala fadla nabiyyina sallallahu alaihi wa sallam wa fadla ummatihi bi hadhihi al-aya, wa fi qawlihi fil aya al-ukhra: wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan 'alaykum wa takunu shuhada'a 'alan nas. وكذلك قوله تعالى: وكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد إلى آخره، وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. وقوله تعالى وسطا أي عدولا خيارا. ومعنى هذه الآية: وكما هديناكم فكذلك خصصناكم وفضلناكم بأن جعلناكم أمة خيارا عدولا لتشهدوا للأنبياء عليهم الصلاة والسلام على أممهم، ويشهد لكم الرسول صلى الله عليه وسلم بالصدق. قيل إن الله جل جلاله إذا سأل الأنبياء: هل بلغتم؟ فيقولون نعم، فتقول أممهم: ما جاءنا من بشير ولا نذير. وتشهد أمة محمد صلى الله عليه وسلم للأنبياء ويزكيهم النبي صلى الله عليه وسلم. وقيل معنى الآية: إنكم حجة على كل من خالفكم، والرسول صلى الله عليه وسلم حجة عليكم. أكاه سمرقندي. وقال تعالى: وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. Yace Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka kuma muka sanya ku zama al'umma matsakaiciya, litakunu shuhada'a 'alan nasi, domin a nan matsakaiciya. Amma idan ka hada da hadisin da yake cewa khairul umuri awsatuha, to sai mai sanya malamai suke fassara ta da khiyar, zababbu, saboda ma'ana matsakaita ma'anan zababbu kenan, amma kalman kawai matsakaita ne. Litakunu shuhada 'alan nas, Allah ya ce na sanya ku zama haka dan ku zama masu shaida akan mutane, wa ana kafiran da suka zo kafin ku, wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama mai shaida akan ku. Qala Abul Hasan al-Qabisi, Abul Hasan al-Qabisi ya ce: abana Allah ta'ala fadla nabiyina sallallahu alaihi wasallam wa fadla ummatihi bi hadhihi al-aya. Yace bi hadhihi al-aya, da wannan ayar, abana Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana fadla nabiyihi wa fadla ummatihi, falalar annabin mu annabi Muhammad da falalar mu al'ummar annabi Muhammad. Saboda ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi, wannan ya nuna fadalar mu al'ummar manzon Allah.
Wa yakuna rasulu alaikum shahidan, wannan ya nuna fadlar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin karatun da ya wuce na biyu da ya wuce, na 18 kenan, mun yi magana akan ma'anar da Alqadi Iyad ya ce laɗifar da ke cikin kasancewar manzon Allah shahidun alaina, da Allah ya sufanta shi da sufar shahada, shaida. Menene wannan sufar ta kunsa na yabo? Mun riga mun yi wannan karatun a halkan mu ta 18. Da haka kawai yannan yana tuna mana cewa li yakuna rasulu alaikum shahida wa yakuna rasulu alaikum shahidan, yana nuni zuwa ga wannan shine ke bayyana fadlar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya bayyana fadlar mu al'ummar manzon Allah shine litakunu shuhada ala nasi, ja'alnakum ummatan wasatan takunu shuhada ala nas. Wa fi qawlihi fil aya al-ukhra, da kuma fadar da Allah tabaraka wa ta'ala yayi a cikin wata aya, ya ce wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas. Yace da cikin wannan domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mai shaida akan ku, ko kuma ku zama mai shaida akan sauran mutane. Wannan shi ma yana nuni zuwa ga fadla na al'ummar manzon Allah da kuma fadlar manzon Allah. Wa kazalika qawluhu ta'ala, da kuma faɗin da Allah tabaraka wa ta'ala yayi, wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Wannan idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin ana nufin mu, lokacin da za mu ɗauko wa kowace al'umma wani mai shaida da zai mata shaida, mu kenan, mu ne za a ɗauka matsayin wannan masu shaida ɗin, saboda waɗancan ayoyi da suka gabata. Wa ji'na bika ala haula'i shahida, shi ko manzo Allah zama mai shaida akan mu. Wa qawluhu ta'ala wasatan, ya ce da Allah tabaraka wa ta'ala ce kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Ita wannan kalmar wasatan din ai adulan khiyaran, waɗanda suke akan daidai ba karkata kuma zaɓaɓɓu, ko kuma a'a masu adalci kuma zaɓaɓɓu. Wa ma'ana hazihi aya, ma'anar wannan aya din, wa kama hadainakum, shine ce kamar yadda muka shiryar da ku, kazalika khassasnakum, kamar haka ne ko bayan mun shiryar da ku sai muka keɓance ku hanyar muka sanya ku zama wata al'umma zaɓaɓɓiya mai adalci. Litashhadu lil anbiya'i alaihimus salatu wassalam ala ummihim, domin ku zama shaida ga annabawa akan al'ummatansu, domin za a zo ana jayayya tsakanin annabawa da al'ummatansu. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala a matsayin shi na alƙali, alƙali baya shaida. Shi ya sanya duk abin da za a yi sai ya tambaya, kai annabi me ya faru, kai al'umman shi me ya faru, haka ko wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina wala naqussanna alaikum bi ilm ko bi ilm wa ma kunna ghaibin. Zan tambayi waɗanda na aiko, zan tambayi waɗanda na aikowa. Dan alƙali baya shaida, ran nan Allah alƙali ne. Da haka duk in gardama ta yi gardama, wane ne shaidan? Sai Allah ya ɗauko mu al'ummar manzo Allah, sai mu shaidi annabawa akan abin da suka faɗa, mu ƙaryata kafirai akan jayayya da suka yi wa annabawansu. Shine ma'anan na litashhadu lil anbiya alaihi salatu wassalam ala ummihim, domin ku zama kun yi shaida wa annabawa akan al'ummatansu. Wa yashhada lakumur rasulu bisidqi. Nan kuma wa yakuna ar-rasulu alaikum shahidan, malamai sun yi maganganu akan ma'anar alaikum. Ƙa'ida shahidtu lahu da shahidtu alaihi suna da bambanci. Idan ka ce shahidtu lahu, na yi masa shaida abin da ya faɗa gaskiya ne. Shahidtu alaihi, na yi shaida akan abin da aka faɗi akan shi na zargi haka yake. Shine bambanci. An gane? Sai aka zo aka yi ƙara, wani ya ce wane ya mun laifi iri kaza. To idan ka zo ka ba da shaida, wanda idan ka tabbatar cewa wanda ya faɗi cewa an yi masa laifi gaskiya ya, to shahidta lahu. Wanda aka zargi cewa ya yi laifin, bayan ya yi gardama ka tabbatar cewa eh ya yi laifi, to shahidta alaihi. To sai malamai suka ce wa yakuna rasulu alaikum shahidan, manzo Allah zai yi shaida akan mu akan laifukan mu kenan. Sai suka ce a'a, ai su huruful jar, wani yana wakiltar wani, wani yakan zo amma a madadin wani. Dan haka ala ɗin nan ta zo bi ma'ana li, wa yakuna rasulu shahidan lakum, annabi zai muku shaida A lokacin da kuka yi wa annabawa shaida kuka ce sun isar, kafirai suka ce to ai ku ma bamu yarda da ku ba. Dan haka yanzu an gama jayayya tsakanin kafiran annabawa da annabawansu, an dawo jayayya tsakanin kafiran annabawa da mu. To mu kuma yanzu sai an nemo wani shaida ya sake shigowa tsakiya. To shine wa yakuna rasulu alaikum shahidan, ai sai annabi sai ya zo sai ya gaskata mu, mu da muka ce annabawa sun yi gaskiya. In an ce to ku ina shaida ku, sai mu ce annabi Muhammadu. Da haka nan ala sai a fasara ta da la li yakuna rasulu lakum shahidan kenan, ba alaikum da ma'anan alaikum ba. Wasu kuma malamai sun ce ba haka ba ne, sun yi taujihin ta. Idan gaban karatun wannan ya zo za mu bayani haka. Da haka a nan sai ya ɗauki wacce ma'anar sai ce wa yashhada lakumur rasulu bisidqi, sai annabi alaihi salatu wassalam ya muku shaida cewa abin da kuka faɗa ɗin nan da kuka shaida annabawa lalle gaskiya kuka faɗa. Kila alqadi Iyad ya ce wani maganar, wata ma'anar, wasu malaman sun ce inna Allah jalla jalaluhu idza sa'ala al-anbiya'a, cewa Allah tabaraka wa ta'ala idan ya tambayi annabawa hal ballaghtum, shin abin da aka aiko kun nan da shi kun isar? Fa yaquluna na'am, sai dukkan annabawa su na'am ya Ubangiji mun isar. Fa taqulu umamuhum, sai al'ummansu su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. To mu dai Allah ba wani annabin da ya zo mana, wani annabi da ya mazo ya yi mana bushara cewa wai a zo a bika, in an bika akwai kyakkyawar makoma a lahira, bai zo ba, mu ba gaishe ba. Ko wani mutum ya zo ya ce in muka ci gaba da saba maka da bauta ma waninka muna da mummunar makoma a lahira, wallahi mu dai ba a yi wannan ba. Ma ja ana min bashirin wala nadhir, ba wani annabi mai bushara ko annabi manzo mai gargaɗi da ya zo mana babu. Kaga an kama gardama. Fatashhadu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lil anbiya, sai al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su zo su yi shaida ga annabawa. Wa yuzakkihimun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai shi kuma annabi Muhammad alaihi salatu wassalam sai ya zo ya tsarkake wannan al'umman tashi cewa abin da suka faɗa ɗin nan na shaidar da suka yi wa annabawa gaskiya suka faɗa. Wakila alƙazi ya ce har yanzu a wata ma'anar ayar cewa innakum hujjatun ala kulli man khalafakum, ku al'ummar manzon Allah da ya ce ja'alnakum ummatan wasatan, ku hujja ne akan duk wanda ya saba mu, ku akan kanku hujja ne akan duk wanda ya saba ku. Ma'ana duk wanda ya saba muku to yana kan bata. Ya za a gane wane yana kan daidai ko yana kan bata? A kalliya yake da ku. Wanda ya yi daidai da ku yana kan daidai, wanda ya saba da ku yana kan bata. Kawai haka Allah ya je ku ku zama litakunu shuhada ala nasi. Kawai mujarradin rayuwanku ku al'ummar manzo Allah kun isa shaida akan wani ku, hujja akan wani ku. Duk wanda bai zama irin ku ba, automatic wannan mutum batacce ne. Shine wannan ma'anan litakunu shuhada ala nasi din. Rayuwanku kawai hujja ne akan wani ku, alaman khalaqa war rasul sallallahu alaihi wasallam hujjatun alaikum, shi kuma annabi alaihi salatu wassalam shi kuma sai ya zama hujja akan ku. Kasancewar sabawar ku da yadda yake fatan ku kenan, bin ku da yadda yake shiriwa ku kenan. Haka Hausa Samarkandi ya ce wannan fassarar al-Imamu Abu Lais a Samarkandi shi ya hakaito shi. Wa qala ta'ala wa bashiril ladzina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kai bushara ga waɗanda suka yi imani cewa suna da tabbataccen matsayi a wurin ubangijinsu. Qala Qatadatu wal Hasanu wa Zaid ibn Aslama qadama sidqin huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yashfa'u lahum. Yace a Qatada da Al-Hasan da Zaid ibn Aslam suka ce ma'ana anna lahum qadama sidqin wa bashiril ladzina amanu anna lahum qadama sidqin, kayi wa mumune bishara. Wannan fasarar tasu ta yi daɗi. Kayi wa mumune bishara cewa suna da manzon Allah, shine qadama sidqin, anna lahum qadama sidqin, suna da annabi Muhammadu, shine ma'ana qadama sidqin huwa Muhammadu, suna da annabi Muhammadu. Shi ko tunda suna da annabi Muhammadu yashfa'u lahum inda rabbihim, zai cece su a wurin ubangijinsu. Da haka ashe duk wanda ya imani ya kwantar da hankali shi na da manzan Allah. Shi ko manzan Allah Shi zai cece shi inda rabbihi, a wurin ubangijin shi, ko da an samu wasu ƴan kusakurai na kasancewar shi ɗan adam, in dai ba annabi ba ne to ba masumi ba ne. Kullu ibn adama khata'un, ko in ce kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowane ɗan adam mai laifi ne, mai kuskure ne. Mafi alkhairi cikin masu kuskure su ne waɗanda suke in sun yi kuskure suna tuba. Da haka ashe muminai su kwantar da hankalinsu, suna da Annabi Muhammadu yana nan ya shirya zai cece su a wurin ubangijinsu. Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Wa an al-Hasan aidan, har yanzu daga al-Imamu al-Hasan al-Basri. Ma'ana hiya musibatuhum bi nabiyyi, musiban su abin gwajin su da annabin su. An aje shi, idan sun bi shi sun dace, in sun saba masa to sun halaka. Shine gwajin su, an gwada su da annabin su alaihi salatu wasalam. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hiya shafa'atu nabiyyihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma'anan kadama sulkin din shine shafa'a, ceton da annabinsu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai musu. Huwa shafi'u sidqin inda rabbihim, shine mai ceto na gaskiya a wurin ubangijinsu. Wa qala Sahal ibn Abdullah Tustari, hiya sabiqatu rahmatin awda'aha fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma'anan qadama sidqin shine wata gabatacciyar rahama wanda Allah yayi ajiyar ta cikin Annabi Muhammadu. Shi yasa ƙarshe da manzon Allah ya zo sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, saboda waccan sabiqatu rahmatin din da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi, huwa imamu sadiqina wa siddiqin. Shine a Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi. Wannan ba Tirmidhi wancan mai hadisi na jami'u wannan na sunan ba, sunan Tirmidhi. Wannan Al-Hakim Tirmidhi daban yake, shi ma yana da rubuce-rubuce. Kuma Al-Hakim Tirmidhi yana zato shine ya littafin Qutbul Awliya, Khatimul Awliya, to Khatimul Awliya. Al-Hakim Tirmidhi sufi ne babba sosai, yayi maganganu akan zuwan Shehu Tijjani kafin zuwan Shehu Tijjani da wajen shekara 600 ko 700. Ya rubuta littafi ya faɗi Shehu Tijjani, ya faɗi dan shi ina ga ɗan ƙarni na shida ne, ya riga Ibn Taymiyyah zuwa. Ya faɗi Shehu Tijjani da garin da zai yi rayuwa, yankin Magrib ɗin nan, da sunan shi da labarin shi duk gaba ɗaya rubuta littafi. Ibn Taymiyyah ma yayi magana akan wannan littafin na Khatimul Awliya din, ya soke shi, ya babbata shi. Idan ka duba cikin Al-Furqan Bayna Awliya Ar-Rahman wa Awliya Shaytan da Ibn Taymiyyah yayi magana akan Al-Hakim Tirmidhi da maganan da yayi akan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wannan shine wanda shi Al-Qadi ya yake, ba wancan Tirmidhi mai sahibu sunan ba. Yace ma'anan qadama sidqin huwa imamu sadiqina wa siddiqin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu gaskiya kuma shugaban masu gaskatawa. Ash-shafi'u al-muta, kuma shine mai ceton da ake yi wa da'a. Wasailul mujam, ma'ana mai ceton da ake yi wa da'a, duk abin da ya ce a bashi ceto ce ake to. Kuma wannan ai hadisi ne ingantacce, hadisin Bukhari da wani shi. Washfa tushaffa, ka nemi ceton kowa kake so za a baka. Dan haka ash-shafi'ul muta kenan, wanda duk wanda ya ce a bashi ceto kawai da ya ce a bayan ceton wanda sai a ceto, a bani na jama'a kaza sai a ceto. Wasailul mujab shine mai roƙon da ake amsawa nan take, sal tu'ta, roƙi a baka, sallallahu alaihi wasallam. Shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Hakahu anhu as-Sulami, as-Sulami shi riwayan wannan daga shi al-Hakim Tirmidhi. Alhamdulillah, mun kawo ƙarshen wannan fasali. Ban sani ba idan da inda tambaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ƙara malam lafiya.
Ina da
Ana ina son ɗan ƙare mana nasiha ga wasu zuwa wasu malamai. Za ga malami ya kai wa ɗan uwansa malami ziyara.
Na?
Ina so a yi wasu malamai nasiha. Za ka je malami ya je ya kai wa ɗan uwansa malami ziyara. Za ka ji mutane suna zagi, ka kai wa ɗan bid'a ziyara ko ɗan bid'a ya kaza kaza dai, irin surutun mutane da suke.
Kaji mutum har yana kai matsayin da zai kafirta ka dan ka kai wa wani malami ziyara dan kuna da saɓanin fahimta.
To, wannan shi dai a tashi a je a yi ziyara don sada zumunci ko don girmama juna ko don wata ma'ana, ƙila don neman ilimi, ƙila na san tunda abin da kake magana akai wani abu ne da ya faru a cikin satin nan musamman. Wallahi lalacewa al'umma ta sanya har ya zama issue ɗin da ake tattaunawa da ɓatanci a kai. Abin da shi wannan malamin ya yi, ni gaskiya burge ni, kuma a lokacin sai na ji ya samu wata fadla da ni na kasa samu. So da daidai lokacin da shi wancan malamin ɗaya yake ta maganganu wanda mutane suna ta maganganu a kai, tsakanin masu inkari da masu musantawa da masu izgili, alal aƙalli ka tashi ka ji daga bakin shi, ko da ta waya ne. Da ta mala, abubuwan nan da kake faɗa menene dalilin su? Idan ka gamsu shi kenan, in baka gamsu ba sai ka iya fitowa ka ce baka gamsu ba, dalili ka nemi wanda ya yi bayani shi ma ya kasa gamsar da kai. Da haka abinda wancan malamin ya yi, ya tattaka ya je dan ya ji daga bakin malam abubuwan da kake faɗa, malam ya ɗauko masa littattafai. Allahumma in ma da wani abu da nake so in yi ta'aliki a kai tun da ka taɓo ni, da ba a mun tambaya haka ba, ba zan sa bakina a cikin, dan ina yawan kau da kai daga cikin abubuwa irin waɗannan abubuwa. Ko da ko ina ganin akwai maganar da in na yi za ta zama akwai wani saƙo da zan isar, ƙila zai amfani, to amma dai ina yawan kau da kai saboda al'umma da yawa yanzu ba mummunin saƙonka ake kallo ba. Bakinta kawai ka yi magana, kai ma sai a zo a samu wani ɓarayi a saka a ce kana goyon bayan wane ko kana goyon bayan wane. A wancan malamin ya ɗauko littattafai guda biyu, Kashful Hijab na Alƙadi Ahmad Sukairij, 01 ne, sai Raf'un Niqab shi ma na Alƙadi Ahmad Sukairij, 04. Ya ce duk abubuwan da yake faɗa suna cikin waɗannan littattafan. To wannan shine kawai zan ɗan wata ne. Gaskiya ba haka ba ne, ba komai da yake faɗa ba ne a cikin Kashful Hijab da Raf'un Niqab. Da ya ce sunayen nan da yake zanowa na sahabban Shehu Tijjani, su wane ne, Alkundusi, su Attalili Attagazuti, su Aljarbidu Addanji, wannan haka ne, sunaye ne. Kuma akwai wani ƙanena da ya mun tambaya ta WhatsApp akan sunayen, sai nake bashi ansa. Daga baya na ga ɗora shi a Facebook ya zagaya. Da gaske sunaye ne, ko ba dole ba ne sunayen su yi daidai da yadda yanzu misali akwai wani suna da na ji har wani mai da'awan malami yana zaune akan kujeran karantarwa, amma ya zo yana ba'a, yana wata i'ina. Akwai wani malami ko dan Maiduguri ne mai dan rawani mai i'ina, yana na to shi yana ɗaukar wai Albarbari yana batsa da ita. Albarbari bai sha bamban da a ce wane wane Alhausawi ba, Barbar kabila ce a yankin Magrib, Barbar kabila ce. Hasali ma Shehu Tijjani cikin wannan kabilar ya fito. Da haka duk wanda ya fito a wannan kabilar da Larabci, ka faɗa mun sunan shi in mutum ya iya Larabci. Wanda ya fito daga kabilar Barbar, in ana so a danganta shi zuwa ga kabilar shi, da Allah faɗi ya za a ce. Ina siba wani zamani ya faɗa ya za a ce, dole a ce Albarbari. Kuma kai da kake wauta, in irin wannan karatun na wauta za a yi saboda kai a wurinka barbara wani abu ne na batsa kila ko wani abu, shi ne kake ganin zaka wannan. To shi a wurin shi bai ma san barbara ta wani abu ne da irin yarenka ba. Yarenka shine duniya. Duk abin da in haka ne, ya za ka yi da wasu ayoyi masu kama da zagi a Qur'ani? Wa kuntum qauman, a yarenka gaban ai wani magana ce daban. Don haka wannan abun kar a bar malami kar ya saboda saɓanin fahimta ya dawo kuma har ya ba da ƙofa ga jahilai su ma samu damar yin batsa, su samu damar shiga harkar da ba tasu ba. Kana malami ka zo kana yi wa sunan Albarbari ba'a, to ya zaton ka jahili shi kuma? Wallahi an ji kunya.
Dan haka sunayen waɗannan da su wancan malamin ya ce duk suna cikin wannan littafin, sai mu ce haka ne. Amma abin da yake bin baya na kissoshi ba dole ba ne in an je littafin a samu, ba kuma dole ba ne in an samu su zama yadda ya faɗa haka nan ne. Akwai gyare-gyare, dan akwai kissar Zu'unun, na taɓa jinta a bakin shi, amma kissar yadda ya ba da ta cike take da gyare-gyare. Dan fashi ɗin nan da Shehu Tijjani ya ce wasu da muƙaddamin su ya rasu, ku je Zu'unun ne muƙaddamin ku. An yi wannan, amma ba yadda shi wannan malamin ya kawo ba, akwai 'yan gyare-gyare. Da haka abin da nake nufi, kar ya ɗauki waɗannan maganganun nashi tsakanin ingantattu da wanda ba su inganta ba, da wanda aka kawo daidai da wanda aka yi ƙare-ƙare, ya ɗauke ta daga kan shi ya ɗora a cikin littafin da alƙali suka rage rubuta ce duk suna ciki. Ƙila ƙari akan wannan, wani zai ɗauka har labarin ta malmatu ma yana ciki, tunda ya ce ai duk abin da ya faɗa na cikin littafin nan, ƙila har labarin ta malmatu. Kaga waɗannan abubuwan duk ya kamata a kar a yi wannan abin yayi kama da abin da malaman hadisi ta tadlisi, ka ɗauko wata riwaya ka haɗa da wata riwaya da baka ruwaito a wurin wani malami saboda ka taɓa zama wurin shi, sai ka yi ihami da wani abin da za a ɗauka ita ma wannan magana daga wannan malamin ka ji, ko ba haka nan ba ne, shine tadlisi. Da haka akwai wani nau'i na tadlisi cikin abin da aka faɗa cewa dukkan abin da nake faɗa suna cikin littafin nan, wallahi ba duka ba ne. Amma abin da shi wancan mai ɗauko kafa ya kawo ziyara ya ni ya burge ni, kuma da ana irin wannan zumuncin tsakani, kuma ai da ya tashi ya dawo wurin karatun shi ce to na je na samu malam wani, har ma ya bani ɗariƙa na bashi izala. Kaga dai akalla dai an ɗan yi ɗan barkwanci barkwanci ko kuma da wahala daga baya ya dawo ya zage shi ko ya la'ance shi. Dan Allah irin wannan abu, in kun saba da mutum a aƙida, kun saba a fahimta, kun saba a tunani, kar ya zama ƙofa buɗaɗɗiya ta cin mutunci, ya zama ƙofa buɗaɗɗiya ta tattaunawa. Ni wallahi malam abin da ya faru burge ni, gaskiyar lamari burge ni. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa sauran malamai su ɗauki irin wannan salon na yin raha da tattaunawa tsakani, ba jifan juna da wulakantawa da aibatawa ba. Abu ne amma da ya faru gaskiya mai kyau da al'umman malamai musamman da suna wannan, da an yi saving abubuwa da yawa. Allah ya dafa mana, Allah ya rufa mana asiri. Ba wani tambaya ko? Madam, na'am. Na'am.
Misali kamar masallaci irin wannan ya yi qualifying a ce, ko kuma ta yi qualifying cewa ya zama masallacin juma'a?
Ban je ci ba. Ai in dai masallaci zai iya ɗaukar adadin mafi ƙarancin abin da shi juma'a take yiwa, za a iya mai da shi masallacin juma'a in ya cika wasu sharuɗa, kar ya zama ya yi kusa da wani masallaci. Ai ba gini ba ne dan ya yi ƙarami haka. Adna abin da yake isa jam'in juma'a shine mutum 12, mutum 12. In dai mutane sun kai 12 za su iya juma'a. Dan ƙare-ƙaren dai da malikiya suka yi shine ya zama wuri ne tsayayye, ya zama masallaci ne ba temporary haka ba, ya zama yana da rufi ba buɗaɗɗe ba, waɗansu in wannan dai haka da suka yi ƙare-ƙare. Kaga wannan kudu ya cika, tsayayyen masallaci ne ba temporary ba, kuma yana da rufi da sauransu. Matuƙar bai yi kusa da wani masallacin juma'a ba, bai zama kuma an buɗe shi don rarraba kawunan mutane ba, kawai an kalli al'umma unguwar suna da buƙata. To amma babu filin da za a yi ƙaton gini, sai a zo su fara dan waɗanda suka samu shiga masallaci fa bihi wa ni'ima, sauran duk su yi sahu a waje. In sun kai mutum miliyan 1 duk su yi sahu a waje, daidai ne, ba laifin komai. Kamar wannan masallaci ana iya mai da shi na juma'a, matuƙar eriyan ba masallacin juma'a kuma an ga maslahan hakan, daidai yake da ya zama juma'a. Wanda bai kai wannan ba ma zai iya zama juma'a, sahu biyu ma zai iya zama juma'a ba. Kawai dai mutane yanzu da suke sun zama materialist, an fi so a ga madiyun ne, an fi so a ga abu katoto haka. Eh to wannan ne kama, amma dai ya zama ya isa shari'a ta yadda ayi juma'a cikin shi, wannan kam yayi shari'a ta yi.
Assalamu alaikum Maulana.
Na'am, wa alaikum salam.
Me hukuncin wanda ya zo ya samu ana sallah kamar masbuki, sai ya yi kabbara ya bi, kamar ya zo daidai lokacin da za a yi ruku'u, sai za a yi ruku'u, sai kabbara ya bi su yana daga nesa.
Na'am. Na'am.
Bayan an yi ruku'u an yi sujjada an ɗauko, kuma sai ya taku ya kai kamar biyar ko shida ya zo ya jona da sau, me ya hukuncinsa?
Ya yi biyar ko shida ne?
Bayan an ya zo ya samu ana sallah, an yi ruku'u, sai ya yi kabara harama ya bi su, aka yi ruku'u da ya aka yi sujjada, ya samu raka'a ɗaya, amma shi kuma bai shigo cikin sahu ba, yana ɗan nesa da su. To bayan da aka ɗago sai da ya taku biyu, huɗu, biyar zuwa bakwai ne, sannan ya zo jona sahu. Mai hukuncin wannan?
Sallar shi ta yi. Kuma wannan disan yadda ka suranta ya taɓa faruwa zamanin manzo Allah. Yadda ka suranta haka, wani sahabi ya taho yana gudani ya iske raka'a, kafin ya iso an yi ruku'u, kawai sai takbira daga inda yake, Allahu akbar, sai ruku'u. Aka taso sai tattako ya tattako ya iso sahu. Ka san shugaban namu alaihi salatu wassalam, yadda yake gani daga gaba haka yake gani daga baya, kuma bai waiwaya ba. Da haka yana gama sallah sai ya kalle shi ce, wane, kamar yadda na faɗa, yana yawan faɗin wannan, sahabbai ko marwaita suna ɓoye sunan sahabin da wata waƙiya ta faru da shi, matuƙar wannan waƙiyar akwai wani ɗan abu na ɗan kuskure ko, to sai su ɓoye sunan ba da ban sani ba. Da haka ba a sarraha sunan wanda abin ya faru da shi daga cikin sahabbai. A gida da za a faɗa sai ka ji wani babban sahabi ne ba. Sai annabi ya ce masa, zadakallahu hirsan ala salati wala tu'id. Mun ga abin da kai, Allah ya ƙara maka kwaɗai da dagewa wajen kula da sallah, kar ka sake, wala tu'id. To kaga a nan malaman fiqh sai suka ce, to wala tu'id me yake nufi? Me matsayin sallar shi? Ta yi ko ba ta yi ba? Sai suka ce ta yi mana, ai da annabi ce wala tu'id, ma'ana ba sai ka sake sallah ba, ta yi kenan. Wasu kuma suka ce a'a, annabi yana nufin wala tu'id irin haka in ta faru nan gaba kar ka ƙara. Da haka sai suka ce to daga yanzu ya zama laifi mutum ya zo ya yi irin wannan, saboda annabi ya ce ma wancan wala tu'id, kar ka kuma yin irin abin da kai yau. Sai suka ce to dan haka wannan mai yau tahowar ya yi haƙuri, ya zo sai ya joni da sahu, ya takbiratul ihram, ya tada sallah, ya bi liman. Kawai abin da ya samu tare da liman ya sallata. Wa ma adraktum fa ma adraktum fasallu, wa ma fatakum fa atimmu. Wata riwayar ko kar a zo wa sallah ana gudu ana shishika, a zo a hankali, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Sai suka ce to wannan kenan. Ko wata riwayar faqdu, wanda hakan ya kawo bina'i da qaba'i a cikin mas'alan bina'i da qaba'i a cikin ramuwan sallah ga musulmi. To amma waɗanda suka ce wala to it yana nufin ba sai ka sake ba, to sai suka ce babu laifi ashe yin hakan sallar ta yi. To da haka har yanzu ba wanda zai ce maka wanda ya irin wannan sallar ba ta yi ba, saboda wancan wala to it din da manzo Allah ya faɗa ba nassi sarihi ba ne na haramta maimaita irin wannan aikin. Wasu suna ganin shi a matsayin a kawai ba sai ka sake sallar ba dan ta riga ta yi. To tunda ta yi, ashe wani ma in yayi irin wannan shi ma sallar shi ta yi. Ya ka ɗau wancan ma'anar kenan. So maganganu dai haka, amma dai kaulan wahidan za mu iya cewa sallar shi ta yi, sallar shi ta yi, sai dai kawai shi ma sai a gaya masa abin da wasu malamai suka fahimta a wancan hadisin cewa to amma dai gaba ya kiyaye ya daina yin irin haka. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam wa.
Wai kamar idan mutum zai yi addu'a haka ana yin tawassali a ce Allah ka taimake ni dan darajar annabi ko kuma wasu makamantan bayin Allah.
Na'am.
To kamar irin wannan, shin idan mutum ya yi wafati zai iya yin tawassali da shi ko kuma ba zai yi ba?
Idan mutum ya yi wafati a yi tawassuli da shi?
Eh.
Sosai.
Yawa, dan abin da yake faruwa wasu na kiran cewar hakan in an yi ya haramta ne, ba kyau.
A'a, wato akwai wata latifa da yawa masu karance-karance ba su kula da ita ba. Amma in muka kalla wani hukunci zai iya fito mana. Akwai hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka riwaya shi, na as-salasatu alladhina awahumul mabit ila ghari, ko mutane uku nan da suke tafiya a dokar daji suka ga wani kogon dutse suka tsaya za su huta, suna shiga fanhadar sakhra, ko wani katon fana dutse sai gangaro ya kulle su, ko wanda su uku kowa ya tawassuli da wani aikin shi kyakkyawa. Ɗaya ya tawassuli da biyayyar da yake wa iyayen shi, sai yana gama tawassuli da wannan aikin sai ƙofa ta dan buɗe. Na biyu tawassuli da wata kyakkyawar mace da ya daɗe yana nema da batsa da fasikanci ta kiya, Shekara ta kawo ta, wani tsananin kuncin rayuwa ya kawo ta roƙo wurin shi, ta kawo kanta roƙo wurin shi, ya ce ba zai ba ta abin take so ba sai in ta biya masa buƙatar shi. Ta rasa yadda za ta ce to ta yadda, har sai da aka zo gab zai afka mata, ta tunatar da shi Ubangiji, ya ji tsoron Allah, ya janye daga wannan nufin shi na alfasha din, kuma ya ce dukiyan ya bar mata. Ya yi tawassuli da wannan aikin, suka ƙara samun dutse ya ƙara janyewa. Na uku ya yi tawassuli da ajir ɗin shi ko ɗan kwadagon shi da ya ɗauka, wanda da ya biya shi ya rena abin da ya bashi, ya juya ya tafi, shi kuma ya ci gaba da juya masa wannan dukiyar. Wata rana da matsi matsaya sai ya dawo ya ce gani dan abin nan ma ba ni bana, sai nuna masa wani garke, ya ce wannan garken na shanu da raƙuma da wannan duk naka ne, yanzu ka je ka wannan ko shi ma ya tawassuli da wannan. To wannan hadisin sai ya ba mu dalili na cewa ijma'an tawassuli da kyakkyawan aiki halal ne ko? Amma wannan har masu sukan tawassuli. To amma waɗanda wannan abin ya faru da su al'ummar manzan Allah ne ko ba al'ummar annabi ba ne? Ba al'ummar manzan Allah ba ne, wata al'umma ce kafin zuwan manzan Allah. Mun ji wannan, wata al'umma kan zuwan manzan Allah suna tawassuli da kyakkyawan aiki, haka ne? To sai aka samu wani shi kuma al'ummar manzan Allah makahu ya zo wajen manzan Allah yana koka masa makanta, baya da ɗan jagora, yana shan wahala. Annabi ya masa addu'a. Da annabi ya tashi koya masa addu'a, tawassuli da kyakkyawan aiki ya koya masa ko tawassuli da annabi Muhammadu? Tawassuli da annabi Muhammadu. A cikin addu'ar ya faɗa ya ce ka je ka yi alwala, ka yi nafila, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahmati ya Muhammadu, hada nida'i a cikin ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika an yarudda ilayya basari. Manzo Allah ya koya wannan addu'ar bayan wafatin manzon Allah, bayan wafatin sayyiduna Abubakar, bayan wafatin sayyiduna Umar, aƙalla ka ce da shekara 15 zuwa 20. Wani sahabi ya zo Madina da wata buƙata, ko in ce wani mutum, ba dole ya zama sahabi ba, wani mutum ya zo Madina da wata buƙata, yana son ya ga shugaban ƙasa Amirul Mu'minin lokacin sai na Usman. Ya bi duk protocol, bai samu ganin shi ba kwana da kwanaki. Sai sahabin Annabi Usman ibn Hunaif ya ce bari in koya maka addu'ar da zaka yi yau ɗin nan buƙatar ka ta biya. Ya koya masa wannan addu'ar wanda a cikinta akwai tawassuli da manzan Allah, manzan Allah baya duniya. Kaga sahabi kenan ko? In wani ya ce maka to ai wannan manzan Allah ne, ga shahararren hadisin sai na Umar wanda ya tawassuli da Abbas lokacin da suke neman wannan ruwa, ana fari suna neman ruwa. Sai na Umar ya ce da muna tawassuli Ubangiji da annabinka annabi Muhammad, yau muna tawassuli da ammin manzan Allah. Take a ranar Allah ya ba su ruwa. Wani zai ce wannan hadisin dilala ce na cewa in mutum ya mutu ba a tawassuli da shi. Sai mu ce maka a'a, da in ka da sahabbai sun fahimci in mutum ya yi wafati ba a tawassuli da shi, shi yasa Umaru bai yi tawassuli da manzan Allah ba. Ai ga wani sahabi kuma ya koyar da tawassuli da manzan Allah bayan wafatin manzan Allah. Abinda wancan hadisin na Umar yake nuna maka, bayan annabi Muhammadu ma an yarda ka yi tawassuli da wani salihin bawa, shine hadisin Umar ke nuna. To idan ka tara wannan latifin da nake son in nuna mana, in ka tara wannan nassoshin da wancan nassin, natijar da za ta fitar maka shine tawassuli da kyawawan aiki aikin wasu muminai ne na zamanin wani annabi ba annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tawassuli da nagartattun bayan Allah aikin da annabi Muhammadu ya koya wa sahabbai, sahabbai su koya ƴan bayansu. Da aka kai yanzu da Allah wanne zaka ɗauka? Na al'ummar annabin da annabi ya koyar da sahabbai ko na al'ummar da suka zo kan annabi? Duk biyun masu kyau ne, ban mu soke ko ɗaya ba, an fahimta? Duk biyun masu kyau ne, amma kai yanzu a masu kyan guda biyu aka aje ma, aka ce zaɓi ɗaya. Ga irin na al'ummar annabi wanda annabin ya koya da kanshi, ga irin na al'ummar wani zamani ba zamanin manzala, kai wanne zaka ɗauka? To da haka waɗancan sai suka ɗauki na wani annabin na al'ummar wata zamanin ba na manzo Allah ba, mu sai muka ɗauki na manzo Allah. Da Allah in ma dariya wani zai ma wani, wane ne zai wa wani dariya cikin mu da su?
Za a yi wa dariya.
Don haka mu mun riƙe wanda annabin ya koyar, sahabbai suka ansa suka koyar, shine tawassuli da salihan bayi.
Kar wani ya kuma kuskura ya zo ya ce mana tawassuli da salihan bayi laifi ne. Kar a kuskura, wallahi a kiyaye mu. Mun yi irin na Annabi da ya koyar, mun yi irin na sahabbai da suka ansa wajen manzo Allah suka koyar da yan baya. Kai da kaga zaka yi irin na zamanin Banu Isra'ila, fa bihi wa ni'matin da shi ma ya inganta, Annabi ya masa sainin, amma dai ka san dai kana bayan mu. Mu muna yin na Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun koya daga Annabi Muhammadu yadda ya ba mun koya daga waɗancan ba yadda suka yi. An gane? To wannan shi ne abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Muna nan akan tawassuli da Annabi alaihi salatu wassalam, tawassuli da salihan bayi, rayayyunsu da matattunsu. Kuma mu tawassuli da wanda ya mutu ma ƙarin imani ne yake nuna mana cewa mun san ko wannan wanan ba shine mai yi ba, Allah ne mai yi. Dan da shine mai yi, tun da ya mutu mun roƙe shi. Ashe daman da yake dare ma mu ba shi muke kallo ba, wani sirri ne na tsakanin shi da Allah, wannan sirrin ne muka kalla muke tawassuli da shi. To wannan sirrin kuma dan bayan ya mutu har yanzu sirrin yana nan tsakaninsu da Ubangiji. To wannan sirrin ne mu muke tawassuli, ai ba wannan zatin shakhsiyar wannan mutumin ba. A nan ban so in buɗe wata mas'ala, lokaci ya riga ya ja, kuma ko lokaci bai ja ba ina tsoro ƙwarai, saboda buɗe wasu masail ɗin sukan kawo karo, ƙoƙarin a fahimce ka, son zuciya na duka ɓangarori guda biyu, to sai sa kuma gaba ɗaya sai zama kuma ba a fahimce ka ma, kowa ya koma yana fassara ka yadda shi yake so. Amma ba dan da haka ba sai ce akwai wata mas'ala kwanan nan da ta faru na wasu mutane da suka je a Raudan Shehu Gibrima, suna yin wasu abubuwa, suna roƙon shi, suna cewa fetur yayi tsada, kaza kaza da sauransu nan, Najeriya ta zama kaza kaza, dala ta yi tsada da sauransu. Ba ina so in ce abin da suka yi daidai ba ne, dan ni ba zan yi ba, ni ba zan yi ba. Abin da muka sani, in an je kabari Allah ake roƙo, ba na cikin kabari ba, sai dai a yi tawassuli. Shehu Ibrahim haka ya koya mana, ya ce lada Karbala zurtul Husaina tawassulan biwalidihi al-arda min Allah taliba. Na ziyarci al-Imam al-Husaini, jikan manzon Allah, a Karbala. Sai ce da naje na yi addu'a, bari ku je yadda addu'a ta take. Duk addu'ar ban roƙe shi ba, ban roƙi kakan shi Annabi Muhammadu ba, min Allah taliban, Allah na roƙa, lakin na yi tawassuli da kakan mai kabarin shi na Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Kawai abin da Shehu Ibrahim ce kenan, na yi tawassuli da kakan mai kabarin, amma Allah na roƙa. To haka ake in an je kabari, Allah ake roƙo: ya Ubangiji, albarkacin wannan bawan naka, albarkacin tsayuwar da ya yi cikin bauta maka, albarkacin sirrin da ka aje na yarda da shi da hore masa ibada da kai, da dukkan baiwar da ka masa wadda muka sani ba wadda ba mu sani ba, Allah muna roƙonka albarkacin wannan kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza. Wannan ita ce ziyara ta sunna. Haka ake yi. Da haka abin da suka yi akwai nau'i na kuskure mai ƙarfi, amma matsalar kuma da maƙiya suka ɗauka suka juya ta ba matsala ba ce ba fa da ya kama an yi dabatin ɗin matsalar dan a ruɗa kwakwalwar mutane. Ita matsalar dukkanta matsala ce ta istigasa. Matsalar istigasa kuma ba matsala ba ce ta aƙida ta shirku da kufuru, matsala ce ta halal da haram, saboda matsala ce fiqhiyya. Da haka gudun abin da za a kan abin da mutanen suka yi ba maganan shirka da kafirci ba ne, maganan sun aikata halal ko haram based on me ka fahimta da istigasa. Amma saboda mutane yanzu ba karatu suke ba, su kuma masu karatun suna sa son zuciya, wasu kuma suna ba su yi karatun ba, sun mai da kansu malamai, suna jahilci, sai a ɗauki irin wannan masail ɗin fiqhiyya sai a mai da su wai mas'ala ce a ƙadiyya, kafirci, shirka. Ba haka ba ne. Abinda mutanen da suka yi a Raudan Shehu Gibrima mas'ala ce ta istigasa. Shin istigasa ya halatta a yi da wanda ya mutu, ko sai wanda yake da rai kawai? Shi ma wanda yake da rai din ya halatta a yi da shi da abin da yake da ikon ya yi, ko kuma sai iya abin da ko har wanda ba yi da ikon ya yi? Dan har waɗanda suke wannan, ai da mas'ala ce ta aƙadiyya ta halal da haram, da baka je ƙofar gidan wani baka ce ya taimake ka da abin da zaka ci, ai shi ma roƙon wani Allah ne. Istigasa kai da shi cikin abin da zaka ci saboda baka samu abin da zaka ci ba, ya kana roƙon shi taimake ka.
Da bai yi daidai ba al'ummar da bandit suka kawo musu hari ku buga ma sojoji waya? Ai ku ce Allah ya kare ku mana. Soja ai ba Allah ba ne. Amma don haka mas'ala ce fiqhiyya, su ma wancan sun yi istigasa da soja cikin abin da suke ganin soja zai iya yi. To shin bayan wannan ana kuma iya yin istigasa har cikin abin da mutum bai da iko? Ina fata an fahimci me nake cewa. Daga mas'ala ce fiqhiyya, zalunci ne karara da son zuciya da jahilci murakkabi ɗaukar wannan mas'alar a maida ta mas'ala a ƙadiyya har a kafirta wasu akanta. Da haka abin da mutanen nan suke a raudar Shehu Gibrima ba magana bace na kafirci da musulunci, ba magana bace na shirka da tauhidi, magana ce na halal da haram kawai. Kuma ni kaina ina cikin layin waɗanda suka kuskurantar da su, ba daidai ba ne abin da suka yi, amma ni ba zan iya cewa wannan abin shirka ba ne gaskiya. Kuma duk wanda ya karatu ba zai ci shirka ba ne, saboda mas'alar istigasa mas'ala ce da malaman sun daɗe suna tattauna ta. Kuma tun da zamawa akwai waɗanda son zuciya yasa suka ɗauke mas'alar istigasa ɗin daga mas'ala fiqhiyya suka maida ta mas'ala aqdiyya dan su cimma wani hadafi. Wannan da ɗin nan abu ne. So amma idan ana karatu duk za a iske waɗannan abubuwan da ake magana. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗa mana. Na'am maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ƙara wa maulana lafiya.
Maulana.
Mas'ala ce akan abin da ya shafi auratayya.
Na'am.
Mutum ne ya saki matarsa.
Na'am.
Kaman da daddare haka.
Na'am.
So sai ta ce ba za ta fita ba sai gari ya waye. So a cikin daren nan, cikin ikon Allah, kafin gari ya waye sai kuma ya neme ta. Sai ta amince ba tare da kuma ya ce ya mai da ita ba. Shi wannan saduwar nasu me mazauninta?
Matukar sakin da ke tsakaninsu ɗaya ne ko biyu, bai kai uku ba.
Lalle ɗaya ne.
To sai ya zamana ya neme ta cikin dare kafin gari ya waye ta tafi gida, sai ya neme ta cikin dare, wannan neman automatic kome ne. Da haka kawai da yanzu akwai saki ɗaya tsakaninsu, amma ta riga ta koma. Daman shi kome ana yin shi ta faɗa ko aiki. Mutum yana mai da matar shi in saki raja'i ne ta hanya ɗayan biyun nan, ko faɗa ya ce ya dawo da ita, ko kuma bai faɗi wannan ba amma ya wani aiki wanda wannan abin baya faruwa sai tsakanin mata da miji. To duk wani abu da sai tsakanin mata da miji ne aka yadda shari'a ta yadda a yi, sai yayi da wannan matar, to matsayin kome ne. Da haka wannan abin da ya faru automatic kawai in gari ya waye ta kunce kayanta, mai gida ya maida ta. Eh, sallu ala nabiyil karim. Ba sa tambaya ko? Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.